Premier Radio.
To madalla, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na musamman da muke tattaunawa da babban baƙonmu kan batun da ya shafi al'adan nan da daɗɗiya a ƙasar Hausa, wanda bayanai tun a farko suka nuna cewar an share kusan shekara ko kuma sama da shekara 200 ana yin wannan al'ada ta tashe. A tattaunawa da muke yi da guda daga cikin masu bibiyar al'ada a wannan jiha tamu ta Kano, Malam Nasiru Wada Khalil. Wannan ya kawo mu ga gaba ta gaba a tattaunawar da muke tare da bakon namu. Shin me za a faɗa wa masu bibiyar mu hikima ta yin tashe musamman a ƙasar Hausa? Akwai na san bayanai da dama a wannan gaba. Me da menene hikima ta yin tashe bayan ya zama guda daga cikin manya ko kuma mashahuran al'adu a ƙasar Hausa?
Ɗaya daga cikin hikimomin yinsa shine isar da saƙo. Idan malami yana takurawa ɗalibai ko almajiransa, idan shekara ta zagayo sai ka gane a tashen da za a yi.
Za a aika saƙonni.
Za a aika masa saƙo. So da haka shi kuma
sai ya duba.
Ya san turancin ungul sarkin fawa ne, sai ya gyara. Ko shugabanni ne ake yi, ko wasu abin mata ne suka shigo da wata sabuwar shiga. To tashi yana gaya wa mutane ga fa abin da yake faruwa a gari yanzu.
Kamar yanayi na gari yake haskawa.
Yawwa. Yana haska yanayin gari. So da shi yaro ai bai taɓa abin kansa ba. Yaro baya ƙirƙira. Yaro idan ka ga ya sa ma gazal, ya sa ma jambaki, ya sa kaza, gani ya an saka. Shi yasa a makarantar boko za ka ji ba a son malamai su dinga lafta jambaki, ana sa ƙaton ɗan kunne, ana kaza ana kaza.
Saboda ɗalibai za su
kwaikwaya za su. Yaro baya abin kansa. To duk abin da ka ji yara sun zo ma da shi a tashe,
to sun ji ana yi.
Sun ji ana yi. Yanzu ka je Maiduguri, waɗannan irin daga kansu Gashuwa Guru misali, Badawan nake son nema magana da bare-bare. In ka matsa gaba, idan ka samu tashi a nan, sai ya nuna ma zancen insecurity da ake yi a garin, ko da aka yi a da, ko zaman lafiyar da ake samu a yanzu, sai ya nuna ma shi.
Na'am.
Saboda haka shi yasa sarakuna suke sauraron wannan tashen. Shi yasa hikimar shigarsu ciki, domin ya zamana ya amfanar da zamantakewar mutane. Shi yaron da zai naɗa ma tashen ya je yi tashen, burinsu abin da zai samu.
Ɗan hatsi a wancan lokaci da ake bayarwa.
Amma hukumar da ta ƙyale shi, masarautar da ta ƙyale shi, har ta ce wani ya buɗe masa, ita kuma akwai abin da take nema a tashen nasa za ta samu.
Kamar ka iya cewa wata hanya ce ta tatsar bayanan sirri.
Ƙwarai kuwa. Ka san idan da ka san meye sarki, musamman a Kano, ko koma ma a ina ne, ai za ka ga abokan sarki mutum biyu ne, da yara da mahaukata.
To, abokan sarki biyu ne.
Eh, su kenan.
Yara da mahaukata.
Yara da mahaukata. Su za su gaya masa abin da duk wani mai hankali ba zai gaya ma ba. Information ɗin da sai an yi sansarin an tace, za su ba su shi ba tare da an tace shi ba.
Yadda yake haka za su.
Yadda yake gundarin sa haka za su ba shi shi.
Shi yasa za ga wasu sarautun.
Ko da babansu ne fa yi, ko ba yayansa ba ne, wani ko uwarsa ce ta yi.
Shi yasa akwai yaran da in suka ɗauko wani magana kama a gidan sarki da cak sai a ɗauke yaro daga gurin. Ɗauke shi cak. To shi yasa nake gaya ma cewar abinda su yaran suke bayarwa su ba shi ne makasudinsu na yin tashen ba.
Na'am.
Shi yasa hukuma ta shiga har aka fito da tsari cewar a'a, to sai 10 ga wata. 10 ga watan nan an gama marmarin shiga azumi. Dama shi azumi an raba shekara uku. 10 ta marmari, 10 ta wuya, 10 ta ɗokin sallah. To a wannan 10 ta wuyar
Sai a ƙirƙiri nishaɗi.
a nan ake yin tashen. Har 10 ta ɗokin sallah ana yi saboda neman kuɗin cikinsa. Amma yaran duk da za su yi a goman tsakiyar nan duk za a yi a gama. Daga nan kowa ya tafi wajen tela ko wajen kaza, ana ta fafutuka.
Ana shirye-shiryen sallah.
Yawwa, ko kasuwa ta fi cika a goman ƙarshe.
An ɗan tattara abubuwa.
Wannan abin da ya samu a wannan goma tsakiya ai da su zai fita abin nan. Su yaran fa kenan. Su hikimar su kenan ta yi. Amma ina gaya ma ita hukuma, saboda al'ada ce, shi yasa nake zancen masarauta ba gwamnati ba. Ta bari a yi ne domin tana samun
Bayanai.
bayanai a cikinsu. Shi yasa za ka ga cewar ana yi wa sarki tashi.
Na'am. Shi ma za mu yi ƙarin fashin baƙi na san a gaba ta gaba.
To.
Batun yi wa sarki tashe.
To shikenan za mu zo gurin. To abin da nake faɗi dai shine shi yasa za ka ga ana yi wa sarki tashe, ana yi wa duk wani babba tashe, duk wani shugaba a gidansa, a abin nan ɗinsa duk ana yi musu. Babu wani babban mutum da yake koran masu tashe ba ƙa'ida. In kaga an yi kora, yara ne suka taho da garo wani gagagan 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 za su abin nan. Kuma sun yi yawa. Amma idan ka shiryo tashe, ai dama da sun yi sallama suka shiga gida. Iya, ina za ki da wannan? Baba ne ya koro ne, ce menene wani abu dai haka na manta. Kaga saboda haka ana farawa hankalinsa zai kai.
Yanayin waƙoƙin da ake.
Wace ce wannan cikin shege ta an kore ta daga gidansu. To kenan kaga nan gargaɗi ne ga duk wacce ta yi cikin shege, ciki da ba aure, to ba za ta zauna a gidansu ba. Iyayenta ba za su abin nan ba. Ta yi wani yaron ba zai gane ba sai a nan. Yaron da ya data fa
A wannan waƙen da ake yi.
wanda ya data ya kai da zai iya faɗa cikin wannan matsalar abin nan ɗin. Saboda haka kowane shugaba za ka ga baya ƙyamarsu sai in an zo masa da rashin hikima. Ko wannan sun zo ya basu, wannan sun zo ya basu. Shi yasa mutan da suka ware yafi ne ake ɗiba na hatsi a zuba ma.
Daman an tanadi zuwanka kafin ka zo.
An tanadi zuwanka. Ku kuma in aka tara aka tara sai a je a markaɗa a koko da shi a gida ko wani abu.
Shikenan.
Ko in kana da 'yan kajinka sai ka zuba ka watsa musu su ci.
Sai ka watsa.
Duk ba abin da ba a abin nan. To amma zamani da yana zuwa orientation na kuɗi. To wannan orientation na kuɗi da ya zo ake ba da kuɗi. Yaran su samu abin da za su sai agogon sallah da tabaran sallah da hular sallah da basic need da kuma ɗan abin da za su kashe na harkar sallah. To wannan ta sa mutanen suke ɗan ƙosawa da su. Saboda wannan ya zo ka bashi, su kuɗin yanzu wahalar samu suke yi. Wannan ya zo ka bashi, wannan ya zo ka bashi. To shine za ka ga ana ɗan kora. A ce shi kenan kuje kuje ya isa, ya isa haka.
Amma a da saboda abin ba wani wuya samu gare shi ba abin bayarwa.
Yawwa, ba a wannan abin nan ɗin da.
Na'am.
Da za a bari kuma da baya da harguwar abin nan da ai mutane ne, yara ne, wato ƙaumi ne kaɗan kaɗan.
Na'am.
Yaran maƙwabta ne suke haɗuwa. Yanzu ko za ka ga wani zubin yaran unguwa ma sun haɗu. Sun taho sun kewaye unguwa da kiɗa da dadam da dadam da dadam da dadam da dadam. Idan sun tunkaro ka, ƙurar da suke tafe da ita ma ta isa ta tasan ma da asma. To wannan
Kana nufin kenan ladabi da yanda ake tafiyar da harkar a da tsarin ba ɗaya ba ne.
ko ba ladabi ba, tsari ba ɗaya ba, yana canjawa, ƙaruwar yana canjawa.
Saboda da na gaya ma iya 'yan loko ɗaya ne, 'yan saƙo ɗaya ne, 'yan babban gida ɗaya. Akwai gidaje da da in ka shiga gida ɗaya ƙofa ce guda ɗaya za ka ga 'yan gidaje a ciki. To irin waɗannan su ne suke haɗuwa, maza su yi, mata su yi, kuma yara 'yan saffa madaidaita sa'anni su za su haɗu su yi. To amma yanzu za ka ga ana yi daga ɗan shekara 15 har ɗan shekara 8 duk sun shigo ciki. Za ka gan su kwantsami. Za ka ga kayan kiɗa gangan, za su shirya waƙa ɗaya da za su yi. To amma in ka kalli waƙar, in ka kalli yanayin tahowar tasu da abin nan, ko kuɗin za ka ba su wannan 5 dai 10 20 ba za ta ishe su ba.
Saboda taruwar.
Saboda taruwar. To za ka ga ana abin nan ɗinsu. Ya zan ce kenan, Ana kamar kyararsu.
Ana kyara.
Saboda ko saƙon za su taho ma da shi, ai ba staging ɗin saƙon za su yi ma ba. Already tun kafin su ƙaraso ka ji saƙon. Shi ko wanda ka fi ba abinka shi ne wanda dama ka tsaya ka ba shi attention. Ya sauke kwanansa, an zuba wa mai gida abinci, ga yanda ake ba wa mai gida abinci, wannan aka nuna. To tun da ka tsaya ka kalla ku ka ba da wani abu.
Watakan kamar a iya cewa yanzu saƙon ma da ake tahowa da shi tun kafin a ƙaraso Sun sake shi.
Sukan sake shi. Eh. Saboda wata waƙa ce guda ɗaya kawai za su taho, ita za su yi ta suna kewayawa.
Maimakon da sai an zo.
So da haka in sun zo su same ka, wani zubin ma yaran tire ka suke yi. Ina jin wannan ne aka ce gwamnati ta hana wannan kwantsamin yaran, saboda zai iya juyawa ga wani abu mara kyau, tunda shi yaro bai san kyakkyawa ba.
To, batun hikima ta yin tashe
Na'am.
da kuma masu yi da wanda ake yi wa, mun ji hikimomi da dama.
Na'am.
Mun ji wanda suke yi. Mun ji wani ɓangare na wanda ake yi wa shugabanni, amma baka taɓo ɓangaren
Mata ba.
gwauraye da kuma mata.
To ai wato magana ce muke yin ta da yaren da yake ƙunsa kowa. Idan ka ce shugaba, babba a gida shugaba ne, babban mata a gidan shugaba ce. A yanzu na baka misalin tashen da za a zo a nuna yadda ake ba mai gida abinci, ai da matar gida ake, ita ma shugaba ce. Babba a 'ya'ya shugaba ne. Saboda haka duk wani wanda yake yana da matsayin da za a ba shi girma ko ya sa ya hana, kamar yadda uwa za ta yi, kamar yadda uba zai yi, kamar yadda mai unguwa zai yi, ko dagaci ko hakimi ko sarki, kamar yadda wa zai yi, duk sun fada ciki.
Shi ma shugaba ne. To,
Sannan duk mai abin hannunsa dama ka san shugaba ne.
Akwai wani batu, wasu sukan kasa gane bambancin kiɗan gwauro da ake yi a farkon ganin wata da kuma tashe da ake zuwa a yi. Wasu na ganin ma tashe kamar yadda ka faɗa shugaban kaɗai ake yi wa, amma akwai wanda suke ganin kai tsaye gwauro ake tunkara a yi wa tashe. Ya za a faifaye wa mutane wannan batu?
To za mu shiga zangon na lakwa kenan.
To madalla, idan an biyo mu a cikin shirin za ku ji mu da wannan batu, batun da ya shafi na lako.
Sarkin kamun goro.
Duk da mun taɓo a can baya da kuma yanzu wani batu da ya shafi shi tashen na lako. Yaya tashen nan yake? Wane ne na lako? Sarauta ce? Muƙami ne a masarauta? Ya abin yake? Sai ku biyo mu a gaba ta gaba, wadda insha Allahu za mu yi duba tare da bakon namu kan batun tashen na lako. Sunana Karibullahi Abdulhamid na Madobi da ke kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan shiri na musamman da muke gabatarwa tare da bakon da muke kasancewa da shi, Malam Nasiru Wada Khalil.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.